Duk hanyar da za mu bi mu shiga mu fita, mun shiga wajen dan majalisar mu, wajen waye, ga hinan da sauransu, dukkan mun magaji ne, mun koma mun zauna.
Table! Table!
Ƙungiyoyi kashi-kashi sun zo akan za su tallafa mana, abin ya faskara. Yanzu har mun kai matsayin inda mu masu ƙarfi ne, muna tunanin mu kwashe yaran mu kai su wurin za su yi karatu, domin mai dan babu karatu, da zaran ruwa ya faɗi, kaga da yanda wurin yake a sama babu, dole mu kwashe yaran mu koma da su gida. Kuma kaga yadda makarantar ta kasance, dukkan abubuwan da ke kamata mu ba da na gudunmuwa mun yi, abin ya gagare mu. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, shi ma mun san yana ƙoƙari, don akwai makarantu da yawa da ya gyaggyara. To mu muna ta roƙon Allah, ƙarfin mu hannun mu bai kai na mu je wurin shi mu da shi ba, amma sako yanzu ga ta za ta isa wurin shi.
Yanzu akalla tun 1966 makarantar nan take, amma kuma gaskiya ba ta gyare, sai dai mu tara yara ko a jikin itace, ko kuma idan lokacin ruwa mu shiga da su zaurika suna karatu. To gaskiya muna neman hukuman local government ɗinmu da ainihin state ɗinmu da Allah su ji kanmu, saboda muna so ilimi shine gishirin zaman duniya, kuma ilimin nan shine mafi alkhairi ga 'ya'yanmu.
Sunana Honorable Sani Abdullahi, kansila mai wakiltar mazaɓan Gadan Gayan a majalisar dokoki ta ƙaramar hukumar. A da farko, wannan makaranta makaranta ce wadda take tsohuwar makaranta, don a yankin ƙwaya biyu ne kadai muke da su. Wanda kuma kusan duka garurukan da ke kewayen a nan suke samu su karatun firamare. Amma makarantar daga baya-bayan nan an samu koma baya na malamai farko, na aka dawo aka samu matsaloli na destruction na classrooms as a result of strong wind da aka samu last year.
Haka ne.
To bayan mun samu wannan, mun yi ƙoƙari mun rubuta kuma mun yi hoto mun kai local government, don shine dalilin zaɓenmu da aka yi.
Kwarai kuwa.
To da muka kai kuma, Allah ya sani, karamar hukuma har zuwa yanzu ba ta ɗau wani mataki na a zo a gani dangane da gyara ko samar da malamai ka'in da na'in don inganta makarantar ba. Abin da muka fi samu na report daga local government, especially da bakin shi mai girma chairman, shine yanayin ƙarancin kuɗi da ƙananan hukumomi suke samu, wanda bai ba su dama su wadatattun ayyukan da yake gaban su.
DW Hausa.